Yaya ake ɗaukan niyya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ana ɗaukan niyya na azumin Ramadana tun da sauran dare, ba a bari sai gari ya waye. Tun kafin alfijir za ka ɗauki niyya, ka yi niyyar azumin watan Ramadana tun akwai sauran dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce man lam yujmihi siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk wanda bai yi niyyar azumi tun kafin alfijir ya keto ba, ya bari gari ya waye bai ɗauki niyya ba, to baya da azumin wannan rana. Mutum ne zai ta bacci a daren da ake tsammanin ganin wata, bai tashi ba sai bayan an kira sallan asuba, sannan ji labarin an ga wata, to baya da azumin wannan ranar. Zai yi azumin amma me sai ya rama, saboda rashin ɗaukar niyya kafin alfijir. Daren farko kaɗai ake magana, daren farko a shi ake ɗaukar niyya, ba kullum ake ɗaukar niyya ba. Na ɗauki niyya na azumin watan Ramadana kwana 29 ya faɗo ko kwana 30 ka ɗauka, ana ganewa. Amma ba za ka zo ka ɗauki niyya kowace rana ba. Ka ce na ɗauki niyyar azumin 1 ga Ramadana, washe gari kuma na ɗauki niyyar rana ta biyu, kashe gari kuma na ɗauki azumin rana ta uku. A'a, a haɗe suke, kamar sallah ne ai. Ka yi niyyar sallan azahar, a raka ta biyu sai ka sake niyya, a raka ta uku ba, ta huɗu ba, ka haɗe su gaba ɗaya. To shi ma azumi haka yake, niyya ɗaya yake masa. Ka yi niyyar azumin watan Ramadana shi kenan, in ba wani larura ya shigo ka dakatar da azumi ba, ba za ka sake niyya ba har ƙarshen Ramadana. Amma wani abu ya bijiro kamar ka yi rashin lafiya ka dakatar da azumi, to ran da za ka koma ci gaba da azumi sai ka sake niyya. Wannan shine kawai. A wani hadisi na Annasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yubayyit siyama min al-layli fala siyama la. Wanda bai ɗauki niyyar azumin Ramadana daga dare ba, to wannan bai da azumi. Amma idan azumin nafila ne, kana iya ɗauka ko da ƙarfe 9 na safe kana iya ɗauka. Idan azumin nafila ne, ka zo masallaci ka yi sallan asubahi, sai ka koma gida, sannan sai ka samu kana son ka yi azumi, baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, ba abin da ka sa a baki, ko ƙarfe 10 na safe ne za ka yi ɗaukar niyya, ko ƙarfe 11 ne, muddin baka ci komai ba, ka ce a to ni tun da na kawo 11 rana ban samu abin da na karya ba, to in yi azumi mana kawai. Sai ka ce Allahumma na niyan azumi, shikenan. To sai ya haɗo maka ladanka tun daga asuba ɗin nan, dama baka ci abinci ba. Amma an ka ci abinci 11 rana ka ce na niyan azumi, a'a, ka yi niyan cin abinci dai. Ya kamata a yi ƙoƙari a riga bambancewa. Allah ya samu dace. ‘Yan uwa masu girma, abu na bakwai shine lokacin fara azumi A kowace rana. Alhamdulillahi, a shari'ar mu ta musulunci Allah ka mana sauƙi mai yawa. Sauƙi na farko shine Allah ya sanya mana azumin ayyaman ma'adudat, waɗansu 'yan kwanaki ne kaɗan, wata ɗaya a cikin shekara. Ka yi azumin wata ɗaya, an bar maka wata nawa? Wata 11. Ka yi azumin wata ɗaya, an bar maka wata 12, wata 11. Allah mun gode. Jama'a, ku gode ma Allah. Allah mun gode. Wata ɗaya shine za ka yi azumi, wata 11 kuma za ka yi harkokinka yadda ka ga dama. Kwana 30 cikin kwanaki 360 na shekara, me ake nema? Ya kamata a yi raki? Bai kamata a yi raki ba. To haka kuma a rana ɗin ba sai maka 24 hours ba, ba sai maka azumi da daddare ba, sai aka ce maka awannin rana kawai. Kafin rana ta fito, tana dab da fitowa, to sai ka ɗauki azumi. Allah yana cewa: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswadi min al-fajr. Da daddare ku ta cin abinci, kar ku dakata sai idan hasken safiya ya fara kunno kai, shine wato lokacin da ake kiran sallah na biyu. Lokacin da ake kiran sallah na biyu, waɗansu masallatai kiran sallah na biyu a nan suke cewa as-salatu khairu minan nawm. Waɗansu masallatai a lokacin kiran sallah na farko suke cewa as-salatu khairu minan nawm. Abin da ake magana dai shine kiran sallar da daga ita za a yi rakatul fajri, kiran sallar da daga ita za a yi rakatul fajri a tafi sallah. To wannan kiran sallan to shi ke hana cin abinci. Amma kiran sallan farko, ko shi ne as-salatu ko ba shi ne as-salatu ba, baya hana cin abinci. Ana ganewa? Kiran sallah na biyu wanda idan an yi za ka tashi ka yi rakatul fajiri ka tafi masallaci, to wannan kiran sallan shi ke hana cin abinci. Daga nan za ka ɗauki azumi a kowace rana. Abu na bakwai shine lokacin buɗe baki. Allah yana cewa thumma atimmu siyama ila layl. To azumi kuma da kuka ɗauka za ku ƙare shi zuwa dare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai mana bayanin zuwa daren. Dare dare ne, ba sai mun ga duhu ba, ba shine ma'anan daren ba, ma'anan faɗuwar rana. Yace idan rana ta faɗi, gudan rana ya ɓace, to shikenan wanda ya azumi sai ya sha ruwa. Ba a jira a ce sai an ga duhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Yahudawa sun matsa ma kansu lokacin azuminsu sai su ce sai sun ga duhu. Ko a yanzu ana samun wannan. Da ya kaga duhu biyu kenan ai, ga duhu na saba ma sunna, ga duhu kuma na yunwa. Ka ɗora wa kanka wahala, ɗan uwa, ba lada za a ƙara maka ba, ko za a ƙara ma lada? Wallahi ba za a ƙara maka ba.
Ba maganin a ƙara ma lada, gara kada ka ga duhu, ka yi abin da manzo Allah sama ya ce maka. Faɗuwar rana lokacin da za a kira sallar magariba. Imam Bukhari da Muslim sun fito da hadisi daga Umar radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan rana ta faɗi lokacin shan ruwa ya yi. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da sahabbai, sai rana ta faɗi suna azumi. Annabi su ku haɗa mana faro mu. Wani mutum ya haka, sai ma'aikin Allah, yanzu da zan hau kan raƙumi zan hango rana, rana fa bata yi nisa ba. Sai ce to waye saka? Waye saka hawa raƙumi kana neman rana? Mu an ka mana sauƙi, an ce ta faɗi ka sha ruwa, kai kuma kana neman kar ta faɗi, waye saka? Saboda haka masu ganin duhu kun ji da abin yake, gara kada ga duhu. Idan rana ta faɗi to dan uwa ka kai azumin ga yadda shari'a take so, Allah ya karɓa. Abu na tara na ƙarshe shine yin buɗe baki kafin a yi sallar magariba. Sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabi Abu Darda'i, Allah ya da shi, ya rawaito hadisi wanda Imamu Tabarani ya fito da shi, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce su annabawa, dukkan annabawa, ya ce suna da ɗabi'a guda uku. Ta farko shine ta'ajilul fitri, gaggauta buɗe baki, gaggauta buɗe baki. Na biyu, jinkirta sahuru, ba sa yin sahur a cikin dare sai dab da ketowan alfijir sannan suke yin sahuru. Na uku, ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji. Dukkan annabawa in za su sallah haka suke yi, a ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji, ba sa sakin hannu. In kaga mutum ya saki hannu to ya saki hanyar annabawa. Ba wani hadisi ko ƙwaya ɗaya tak wanda ya inganta, ƙwaya ɗaya tak wanda inganta cewa ana sakin hannu in za a yi sallah. Wannan gargajiya ce kawai, Allah ya kiyaye. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yana daga cikin sunna a sha ruwa kafin a shiga sallar magariba. ‘Yan uwa masu girma, ina ‘yan uwanmu limamai da ladanai, muna kira ga masallatai da su dinga ɗabbaka wannan sunna, a dinga ba da minti 10 aƙalla in an kira sallah kafin a tada sallah. Minti 10. Akwai masu ba da minti 15, akwai masu ba da minti 20. Saudiya haka suke yi, minti 20 suke bayarwa, minti 20, saboda mutane su yi buɗe baki sannan su shigo sallah. Amma akwai masallatan da suke ba sa bambanta lokacin tada sallah na magariba lokacin Ramadana da ba Ramadana ba. Ina kira ga 'yan uwana limamai a bambanta lokacin tada sallah na Ramadana da ba Ramadana ba. A Ramadana a baiwa mutane minti 10, minti 15 sannan a tada sallah. Hakan ba wai an makara sallah ba ne. A zamanin sahabbai har ma sai an yi nafila kafin a yi sallah magaribar ma.
Saboda haka Allah ya ba mu ikon bin sunna, Allah maɗaukaki ya ba mu ikon shiga Ramadana lafiya. Brothers and sisters in Islam,